A farko dai, jam'iyyar ADC na ɗan jima da barinta. Lokacin da Katsina ta yi shiru, to lokacin da mun fita. Amma ban yi tunanin ko ban yi tunanin in fito in yi bayani ba sai a wannan lokaci, saboda ko su shirye-shirye da nake yi ko na yi. Ita waccan tafiya dole ta samu kamarta. Kun tuna lokacin da nake na faɗa cewa zan fito in yi takara ta gwamna a jihar Katsina, lokacin ko jam'iyya ba da ita. Amma na faɗi wata magana a nan mota mai kyau a ido da tayoyi, ba mu san injin ya buga ba. Saboda haka mun fara tafiya, ba mu je ko ina ba, mota ta tsaya. To wannan tsayawa da ta yi ko ba wani abu ba ne, shine rashin adalci da rashin shugabanci. To duk abin da za ka tafi, ko da ma an maka adalci, amma ya zama shugabanci na da rauni, to wannan wuri ba wurin zama ba ne, sai dai ko a gyara ko kuma a bar shi. To nan wurin abin da yasa dole a bar shi, saboda ba don wani abu, tafiyar ba kai kaɗai ba ne, wasu kila suna ganin hakan suke so, haka yi musu daidai. To kuma ba a korar ka gidan haya ka kwashe kayan ka baka samu sabuwar gidan haya ka ɗauka ba. To wanda ya sa shi muka ɗauki lokaci don mai nazari kan mu sake shiga wata mota wanda injin ya buga, kila ma ba taya. Domin magaza ne a tayar, kila tsohuwar ta ce aka mata ribiti. To kaga ba za mu so mu sake maimaita wannan kuskuren ba. Shine dalilin da ya sa muka ɗan ɗauki lokaci. APM.
Shine na ce ba wanda ke da lafiya ta hawa jam'iyya mai mulki APM.
Yau mai mulki tana lafiya ne? Tana ɗan gishi, hannunta a rataye, kunnanta wani yana aiki, wani bai yi. Ina lafiya nan wurin?
Ga gwamnoni kusan duka Najeriya, ga shugaban kasa, a ce jam'iyya na ta amsa yan adawa.
Yo, Allah Allah in ya tashi na ƙasa mutum yana duba wane ne shi. Kaddara ce ya ɗora ma kowa sai ta same shi. Saboda haka ta ɗora musu kaddara. Kuma akwai ta, kuma su ma sun sani.
To yallaɓai, lokacin da kake wannan bayani, wasu na cewa wannan jam'iyya ta ADC da kuka bari kusan dan kun zarta takara ne, inda kun samu takara ba za ku je ku bata ba.
To ina tabbatar maka a yau da ina da takara da still na batta.
ADC.
ADC. Saboda ai sanin ku ne gaba ɗaya, kotu ta ba da umarni ga INEC cewa kada ta aishi kowane ɗan takara da wannan rashin gaskiya da rashin iya aiki da son zuciya ya haifar. Kuma wannan court order ɗin tana nan yanzu haka. Kuma duk da su ADC sun ɗaga ƙara, har yanzu ba a fara sauran shari'ar ba. Kaga kenan ko ka tsaya takara a nan wurin a iska. Tunda da ka ci wannan takarar zaɓen ma da za ka ce shi ƙwace shi za. Saboda kamar yadda muka ce, babu firamare, babu consensus.
Kamar ita wannan
Ba ganin irin wannan rarrabuwan kai da ake samu daga ɓangaren 'yan adawa zai haifar muku da koma baya a shirye-shiryen da kuke na tunkarar zaɓen shekarar 2027?
A'a, ba zai yi ba. Saboda Allah ya taimaka da yawan mu hankalinmu na jikinmu. Domin ba mu fito siyasa ba don neman abin duniya. Mun fito siyasa don gyara, don taimako. Babu buƙatar komai a duniya illa mu gama lafiya.
Kamar me za ka ce game da masu cewa kamar takarar mataimakin shugaban ƙasa aka baka a
Ko da refresher course ku yi na sati ɗaya biyu, to ku je ku bincika.
Malam kaɗai wataƙila an baka za ka karɓa.
Ba abin da ba zan yi ba don in taimaki mutane.
Farko da na fara ma shiga siyasa, na ce zan yi gwamna, na ce amma jama'a suka neme ni in yi, kuma ko da local government chairman suka ce in yi, zan yi, kuma har yanzu a haka ne.
Na magana cewa don jama'a kake wannan al'amari, daidai lokacin da ita ƙasa Najeriya ke fuskantar ƙalubale na tsaro, har aka gama wasu na neman gudunmuwa daga ƙasashen ƙetare. A matsayinka na masana harkokin tsaro, ya kake kallon wannan gudunmuwa da ake nema, musamman yadda ƙasar ke fama da matsalolin ƙasa? Jihar ka ta Katsina ma na ɗaya daga cikin su.
To, wannan wani abu ne wanda yake a ku yi haƙuri, amma da 'yan jarida da kuma waɗansu ma da kuke ganin su sun san aikin, abin nan ne da Bahaushe ke cewa kunkuru ne mabushi a kafa. Ba ku san aikin ba, aikin jarida kuka sani. Su ma da suke aikin ba su san aikin ba.
Su wa kenan?
Su wanda suke gaya muku abin da ƙasar take ciki.
Batun tsaro ɗin kenan.
Ai na batun tsaron ƙwarai kuwa. Ai na san shi.
Wannan kurman baki kake badawa.
Wannan ka fasa bakin.
Amma ranka da akwai masu ganin cewa kamar shi batun tsaro ɗin nan kamar na zaune ne mai ganin kokowa. Ila in ka hau kujerar gwamna ɗin sai ka ga abin da kake gani a waje ba shi ba ne za ka je.
Ni na wuce na zaune. Na fi sanin wanda ke kan kujerar da tsaro. Na kuma ƙalubalanci duk wanda zai ce ba haka ba, ya wuce haka nan. Na je can kuma na dawo, kuma zan koma da yadda Allah.
Amma akwai wani zargi da wasu ke yi cewa kamar a sai makunshi, kamar gwamnatin APC ta Bola Ahmed Tinubu ka fito don ka yi ma aiki a sai makunshi. Me za ka ce?
Eh, ita gwamnati kowace iri ce, a matsayina na abin da ake kira ɗan ƙasa wanda Allah ya kai shi sama, cewa duk abin da zan yi in taimaki ƙasata ko gwamnati zan yi. Kuma yanzu ma da na fito nake cewa zan yi wannan, ai taimakon ƙasar da ya taimakon gwamnati ne. Ina laifin da kaga kaya zai karya wanda ya ɗauke shi ka kama kai ka ɗauka don kana da ƙarfin ɗauka? Me laifi a ciki?
Masu cewa dama ka gurgunta adawa wataƙila ba lallai ba, don saboda a gurgunta adawa a raba kawunan su, don saboda ita jam'iyya mai mulki ta samu ta wuce ba tare da ta samu ƙalubale da yawa ba.
Ranka daɗe, wannan jam'iyya
Eh, wannan ma da mutane suke faɗi haka ɗin ne da farko. To amma yanzu tafiya ta canza, kuma ku ƙara kasa kunnuwanku sosai, kuma buɗe idanunku, za ku ga abin al'ajabi.
Ranka daɗe.
Da Allah.
A jam'iyyar ADC takarar gwamna ka fito, ka bar wannan jam'iyya, to yanzu menene matsayinka a wannan sabuwar jam'iyya ka koma wata takara za ka yi, tunda a wancan takarar gwamna ka so ka yi?
To, ina roƙon ku ɗan yi haƙuri kaɗan a zuwa ƙarshen wannan satin, a inda wani abu ma za ku ji. To amma an ce ita hanyar lafiya a bita da shekara. To ko da ma dai an kai da ci gaban ƙasa. Babu wani abu.
Me ka ga magoya bayan ka yanzu su matsayin su?
Abin da na faɗa musu, ga inda muka fito, ga dalili, kuma yanzu ga inda muka zo. Saboda haka duk wanda ya yarda da shagorancin da nake yi ko wakilcin da nake so in yi, to ya taho, da yardar Allah hanya ce mai ɓillewa. Amma bai kamata ba ka ga mutum zai faɗa halaka ka ƙyale shi, domin ko wurin Allah ka yi laifi. Na gaya musu, wanda duk ya tsaya a wancan tafiya ko ba ya tafi kusa da wata irin ta kama da wancan tafiya, to lalle lalle ya bi hanya da ba za ta bulle ba. To amma mun shirya musu, idan suka dawo na ce a buɗe ƙofa su shigo, 'yan uwa ne, ba za mu fushi da su ba, amma jahilci zai iya kai mutum cikin komai na halaka.
Akwai masu gunagunin cewar kamar buƙata kuke ta sa kun taho, magoya baya sun biyo ku a hankali a hankali ana wannan tafiya, to daga baya kuma kun zo kun janye, kamar buƙata kan ku ce kun kai su kun bar ku.
To ni ban san ƙila wasu, amma ni in kai wani in baro shi akan me? Na gaya muku na riƙe mukamin da ya wuce na gwamna a Najeriya, da mulki da kuɗi da iko. To me zai sa in dawo in yaudar mutane?
Kuma duk yawanci mutanen nan an kasa su kashi uku, kusan kashi biyu ko biyu da rabi ma zan ce, dukkan mutane ne wanda yake ko ba komi ko a wani irin matsayi take suna buƙatar taimako na. To don me zan cuce su? In kuma na ƙware su ko na musu yaudara, ina zai kai? Kuma ina so in canza tafiyar siyasa. Na faɗa, ƙarya, yaudara da cutar mutane ko damfara ba shi ba ne siyasa. Kuma in Allah ya so ya da ina raye, zan nuna wa mutane, ba wai a Katsina ba, har a Najeriya gaba ɗaya, cewar gaskiya da yin abin da shi ne mafi a'ala ga jama'a su ci gaba su zauna lafiya shi ne abin yi, ba ƙarya da.
Wannan tafiya da ƙudurinka, wataƙila kamar yadda ka shiga jam'iyyar ADC da naka ƙudurorin, idan ka zo nan babu ka wataƙila baka cika waɗannan burika ko waɗannan ƙudurorin naka ba, za a ga wata rana ka tattara ina ka ina ka kenan ka yi gaba.
Ai har da ban cimma ba ADC, shiri ake a cimma ƙudurin ko ƙudure-ƙuduren, ba a samu damar a fara ba ma. Saboda haka hajar da na kawo ADC ban kwance ta ba, kuma yanzu ma da na taho da ita APM ban riga na kwance ta ba. Saboda haka babu abin da ya canja illa rumfa na tsaya na shige ta tana ruwa ba ta hana ni shan rana, to na nemi mai inuwa, shikenan.